روت أم الدرداء رضي الله عنها قالت، أم الدرداء matar Abu Darda, Allah ta'ala ya yarda da su, ta ruwaito athari ta ce, kana li Abi Darda 360 khalilin fillahi. Mijina Abu Darda yana da abokanai wanda dukkaninsu abokantakarsu abokantaka ce ta Allah, ma'ana an haɗu saboda addini, saboda gaskiya, riƙon amana da abin da ya kama da wannan. To yana da irin wa'innan abokanai guda 360. Abokanai nawa? 360. Yad'u lahum fi salati, yana sa su a cikin addu'arsa a cikin sallah, yana musu addu'a. Faƙultu lahu fi dhalika, wata rana nace, kai mai gida, kana wahalar da kanka. Ni in rasa me yasa wa'annan mutane koyaushe sai ka masu addu'a, wannan abokanan naka. Faƙala, sai ya ce, innahu laysa rajulun yad'u li akhihi fil ghaibi. Ai yadda al'amarin yake baki sani ba ne, ba wani mutum da zai yi addu'a ga ɗan uwansa musulmi a ɓoye illa wakkala Allahu bihi malakaini yaqulani, face Allah zai naɗa mala'iku guda biyu suna tare da wannan mutum, za su ce walaka bi mithil, kai ma Allah ya baka irin abin da ka roƙa mawa ne. Afala arghabu an tad'u waliyal mala'ikatu? Ce to hajiya, ko ba haka ba, yake Ummu Darda, ba na yi kwaɗayin mala'iku su rinka yi mini addu'a ba? Wannan ce hanyar da zan bi in rabauta da addu'ar mala'iku, shi yasa nake bi. To kaga kuwa a ce mutum yana da abokanai wanda alaƙa ce ta Allah ta haɗa su 360, ka san ba ƙaramin aiki ba ne. To kuma dama su mutanen da ba mamaki a wajensu, domin musamman sahabbai da wanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo bayansu, to gaskiyarsu da riƙon amanarsu ita ce abin da ya yawaita. Wato abun mamaki, kamar yanzu ai abun mamaki ne a ga mutum mai gaskiya, ko za ka ji ana kai ai wani samun irinsa sai an tona. Da su kuma a wancan lokacin ya an ga mutum maciyin amana sai a ce kai, ai kafin a samu irin wane sai an tona. Shi yasa al-Imam Abu Hamid Muhammadun al-Ghazali at-Tusi a cikin Hilyatul Auliya da ya zo yana magana kan amana ta magabata da gaskiyarsa a cikin kasuwanci da mu'amala, sai ya kawo maganar wani mutum da yake cewa a da mun kasance idan mutum ya zo kasuwa zai yi sayayya ko zai yi mu'amala da wasu mutane ko wata hulɗatayya, idan ya tambaya dawa zan yi mu'amala, sai a ce je kai mu'amala da duk wanda ka haɗu da shi, domin mutane dukkaninsu masu menene? Masu amana ne, masu gaskiya ne. Ya ce ana nan sai muka zo wani zamani, idan mutum ya zo sai ya ce dawa zan yi kasuwanci, kowa zan sayi kaya a wajensa, ko wane ne za mu haɗaka mu business, ko waye zan ba wa amanar dukiyata ya kula mani da ita. Sai a ce da shi ka je ka ba wa kowa, amma ban da wane da wane, ban da wane da wane. A matakin farko ba a ma cewa kawai za a ce duk wanda ka haɗu da shi. To da wannan generation ɗin ya wuce, next generation da ya zo sai a ce to ban da wane, ban da wane. Sai a ba da istithna'i na wasu mutane wanda ana ganin sun taɓa, they are very few, sun taɓa yin rashin gaskiya. Ya ce to ina jin tsoron a zo zamanin da za a ce da wa zan yi mu'amala, kowa zan sayi kaya a wajensa, a ce ka je wajen wane, kar ka je wajen wane. An gane?
Mu gane bambancin mataki na biyu, cewa za a je ka yi da duk wanda ka haɗu da shi, amma banda da wane da wane. Amma yanzu mataki na uku shine sai a ce ka je wajen wane da wane kawai. To mu yanzu wane mataki muke? A'a. A'a, alramma. Something like, ka ce I like. To wannan shine halin da muka tsinci kanmu a cikinsa. Kana so ka yi business da mutum, kana jin tsoronsa. Kana so ka bashi amanar dukiya, kana jin tsoronsa. Ƙaninka ne, ɗan uwanka ne, ɗan ɗan uwanka ne, kana so ka ɗauko shi a business, amma kana jin tsoron me zai je ya dawo. Domin ka ga wane yayi an kassara shi, wane yayi an kassara shi, wane yayi an kassara shi. Kana so kai hulɗatayya da mutane kama yi business, amma ka kasa, sai ka ga bari kawai ka ƙulla kuɗinka a aljihu. Dama kai mai kuɗi ne, ko ba haka ba? Ba ka jin subsidy removal ko? Yawwa. Saboda kana tsammanin me zai je ya dawo. Saboda gaskiyar mutane ta yi ƙaranci. Ta yi ƙaranci sosai. Ta yi ƙaranci sosai. Musamman in ka zo ɓangaren algushi da ha'inci na mutane, wanda in aka zo ɓangaren algushi da ha'inci, talakawa za su shiga ciki, mabiya za su shiga ciki, 'yan kasuwa za su shiga ciki, ma'aikatan gwamnati za su shiga ciki. A'a, akwai, ai har yanzu akwai masu amana, sai dai a ce wato 'yan kaɗan ne, amma har yanzu tabbas akwai masu amana, har yanzu. Kuma ko yanzu inda a ce za mu keɓe in ce to ɗan kai ne ɗan ba ni shawara, ƙila za ka iya hararo wani mutum ɗaya ka ce ina tunanin wane dai kam ina kyauta mashi zato. Ba kai kukan ku ba za ku rasa ba, sai dai ƙila sai kun yi dogon tunani. Shi yasa shekaran jiya da ina huɗuba a Garki kan algushu, ina gama huɗuba sai ga kes ɗin ya faru daidai wa daidai tsawon masallaci. Aka ce to ka jiya ake ban labari, aka ce to ka gani yanzu malam ana gama sallah ranar Juma'a, saboda masallacin can dama ƙasa da sama ne, ƙasa zai ɗauki kamar 600, sama ma haka. To ashe sama ana can ana yaƙin Badar, ban sani bayan an gama sallah. Allah ta'ala ka gyara al'amuran. Shi yasa nake cewa a cikin hudubar matsalolinmu na Najeriya, idan ka ce gaba ɗayansu kashi 100 na shugabanni ne, baka fahimci matsalar ba. In ka ce kashi 100 matsalar talakawa ne, baka fahimci matsalar ba. Idan ka ce kashi 100 ƙaddara ne, baka fahimci matsalar ba. Sai dai ka kasa, kila ka ce kashi 50 matsalar mu ce mu talakawa, kashi 40, kashi 30 matsalar shugabanni, kashi 30 ƙaddara. Inda a ce akwai lokaci in na baka misalai da za ka fahimci yadda abin yake. To da haka dai a gurguje don mu kai inda daidai wajen tsayawa, malam yake cewa to ga hanyar da zaka bi. Don haka warawat aidan, ta sake ruwaitowa annaha qalat, ita Ummu Darda ta ce, bata Abu Darda al-lailata yusalli faj'ala yabki wa yaqulu allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi hatta asbah. Wata rana mijina Abu Darda yana ƙiyamun laila a cikin dare, yana ta kuka, yana zubar da hawaye, yana addu'a a cikin sallarsa, yana cewa ya Allah ka kyautata halitta, to ya Allah ka kyautata halayena da ɗabi'una. Haka yi ta wannan addu'a har safiya ta waye, har lokacin sallar asuba. Faƙultu, sai na ce, ya Abu Darda, ya kai Abu Darda, ma kana du'a'aka منذ lailata illa fi husnul khuluq. Tace gaba ɗaya yau ka kwashe dare kana ta addu'a, kana roƙon Allah ya baka kyawawan ɗabi'u. Me yasa duk ga abubuwa da yawa baka roƙi komai ba? Faƙultu a ƙala, sai ya ce, ya Ummar Darda, ya ke Ummar Darda, innal abdal muslima, haƙiƙa bawa musulmi, wato yuhsinu khuluquhu hatta yudkhilahu husnu khuluqihi aljanna. Mutum idan ya kyautata halayensa da ɗabi'unsa, to hakan Zai ba shi dama sai ɗabi'un nasa su kai shi aljanna. Wa yasu'u khuluquhu, kuma mutum yakan munana halayensa da ɗabi'unsa. Ga dai yawan sallah, ga yawan kaza, amma in yi mu'amala da mutane zai cuce su, zai musu kazafi, zai musu kaza, zai musu kaza, hatta yudkhilahu su'u khuluqihin nar, har sai wannan munanan ɗabi'un sun kai shi wuta. Wa innal abdal muslima, kuma haƙiƙa bawa musulmi, wato la yaghfaru lahu ko la yughfaru lahu wa huwa na'im. Wasu lokuta akan nema masa gafarar Allah yana barci. Ma'ana in dai bawa ne na ƙwarai, to duk sadda wani mutum zai ce Allah gafarta wa musulmi, to zai shiga ciki ko da bai san ana yi ba. Ƙala ya ce, qultu wa kaifa dhaka ya Abad Darda? Sai ta ce, to ya hakan zai kasance ya kai Abad Darda, mutum yana ce yana bacci amma ana mishi addu'a? Ƙala sai ya ce, ya ƙuma akuhu minan layl, eh, ɗan uwansa ne zai tashi a cikin dare, fayata hajjadu, sai ya fara ƙiyamun laili, shi kuma yana can yana bacci kamar jikan Ashabul Kahfi. Ka san ba wanda ya kai su bacci a duniya, shekara 309 ko walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu tis'a, shekara 309, kaga ai akwai bacci. Wato generation kusan uku da wani abu suka yi suna bacci. To fa yada uwallaha fa yustajabu la, sai wannan mai tahajjud sai ya roki Allah, sai.